Ce kai ka bata abinci, amma in ta dawa kuma ita kaɗan ma. Ko ba haka nan bane? Haka ne ko ba haka bane? Haka Allah shi yayi annabi, kuma dama ta ne yace shi kai ma annabi salati. Allah shi yayi annabi, dama sa yace shi ke wa annabi salati. Ba a taba ganin bawa da Ubangiji na tserere ne ba sai wurin salati. Da kayi sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, kai azhar da kyawo da ruku'i da komai, in ka gama kai kadai, in ta yi kyau a ce ko dan bashi lada guda. Allah baya zuwa ce ka bashi lada guda, ko ba haka nan bane? In ta yi kyau ba, in ba ta yi kyau ba a ce ku taba masa ita a huska. In an yi tare da babban wali nan, limami salihi kamili taqi abidi salihi mumini,
In ka yi tare da shi, Allah ya ce ah, ya yi sallah tare da liman nasu, ya ce eh, a bashi ɗan lada 27.
Amma salati ko a wasa ko wargi ko da kuskure ko da hauka ko da hankali ko da gaban hauka ko da gaban gaba, idan kai salati wa annabi ɗaya, kamin ka ruhe ɗaya, akawun ɗinka 10 na Allah sun zo dem, sai ka ji alam kana 1 ya ce 10, kana 10 a ce 100, kana 100 a ce 1000, kana 1000 a ce wanga ya yi ƙarin 1000, ga ka ga Annabi Muhammad.
Kamin ka ruhe
Malam, kana yadda ko hanyar da ka kai ka ga shugaban ƙasa kana barin ta, balle hanyar da zai kai ka ga Annabi Muhammadu? Allah ya ba mu iko riƙewa da gaskiya, ban ji kun ce amin ba. Haka salati bai da munaza'a. Duk wanda ya gaya ma salatin annabi yi ne bid'a ne, kawai ka kalle shi dai kamar na wani mahaukaci ne da ya tashi da safe bai ci abinci bai ce ya rantse da Allah duk masu kuɗin garin nan da aka faɗi ƙarya suka yi, ba su da kuɗi. Shin su an ba su da kuɗi ko shi? Shi ba da kuɗi. Don haka mu dai wallahi mu riƙe Annabi Muhammadu. Daga wanda ya yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka ga dama ka haɗu da Annabi, ba dai ka san kai 1000 ba an ka ce za a haɗa ka da shi. Kar ka aza ko Shehu Tijjani ne ya karkare karkare bai karanta hadisin. Ka san zamani yanzu sai da karantawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة. Alayya kowa ya san wa yake ne, annabi ne ke bada labarin kansa. Man salla alayya salatan wahida sallallahu alaihi biha ashran, wa man salla alayya ashran sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alayya mi'a. To an bar lissahi, zahamat katuhu katfihi ala babil janna. Duk wanda ya yi 1000, kafadarsa da kafadar annabi suna gomo ga aljanna. Shehun ƙaura ce a'a, ai in an ce kafadar annabi da shi suna gomo ga aljanna, ana nihin aljanna ta hai annabi. Shehu Ibrahim ko ce aljanna tsayen mi walau laltizazu fil jinali nunurihi lama hanna nahwa al khuldi kullu mubassari. Yace aljanna mi, wallahi ni ba dan annabi da cikin aljanna mi zai da aljanna? Kayan shan su kurulu da koko kola da ma Zaka da kayi 1000 ga ka ga annabi, aljanna wallahi ko tana so ko ba ta so sai ta iske ka. An wani irin aljanna, an wuce aljanna. Yau annabi ana magana annabi, kana magana aljanna. Wanda a gida ne ya zo a masallaci ya haka ya haka ya haka, ya ce duk wanda ya zo wurin da ya zo aljanna. Ya ce ma baina baiti wa mumbari haza raudatun min riyadil janna. Ya ce tsakanin mumbari na da ɗaki na, duk wanda ya zo nan ya zo fadama dausayin aljanna. Kana magana aljanna, aljanna mi? Ana magana manzo Allah, kana magana aljanna. Kai, na rantse da Allah wurin gama aljanna muke. Zan ƙara rantsuwa, wurin nan, wannan wurin, wannan wurin aljanna ne. Kuma wanda zai mini adalci, in zai je, in zai tura a Facebook, ya tsaya ya bari in yi bayani in kai ƙarshe. Annabi Muhammad ya ce Abubakari na, ya ce labbaika ya Rasulallah. Ya ce ina gaya ma, idan ka ga fadama aljanna, dausayin aljanna, kar kai da wasa. Idan ka biya a dausayin aljanna, fadama aljanna, kai da gaske, ka tsaya ka ci ka sha, ka ci ka sha.
Ka ci ka sha. Ya ce iza marartum fi riyadil janna fartau.
Ƙara lafiya.
Idan ku je ga dausayin aljanna ku kiyo. Wa ma riyadul janna? Qala hilaqu zikir, zagayen zikiri. Da Allah nan zagayen gunduwa ne? Na dambe ne? Na sharo ne? Na kokowa ne? Na. In baka san kowane zagaye ba ne.
Huwa la ilaha illallah, huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu maulana. La ilaha illallah, Muhammadu maulana. فقلت لا إله إلا الله، فقلت لا إله إلا محمد.
Ina ga ai akwai daɗi ko? Akwai daɗi. Da haka
wannan ababe guda uku su ne
ɗariƙa. Ɗaya, za ka je neman aure gidan surukinka, dole ka yi wanka. Idan ka yi wanka, tsummo kara gare ka, babu riga, duk inda za ka nemo aron riga sai ka nemo. Don in ka sa tsumma fa, ina ganin auren ba zai yiwu ba. Kana da ketaccen wando, harka ba za ta yi ba. To ana sa a haɗa ka ɗaura aure ne, a haɗa ka da shugaban surukai, a kai ka wurin da za a ɗaura aure. Ana so haɗa ka ɗaura aure da Allah, a ce ka je ka yi wanka, istighfari, ka zo ka yi salati annabi, a ce sa kaya ga suka yi diresin. Maza Allah ya riƙa hannun ka, ce to za mu je inda Allah. In aka je inda Allah, dama Allah za a ɗaura aure tsakaninka da shi. Ya ce ana jalisu man zakarani, ni abokin mai ambatona ne. Da ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya isa. Dama tana da hukunci guda biyu ne. Wanda ya gaya ma la ilaha illallah,
ka zo kana ta Allah, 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 ja kai zikiri cikin zuciya, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wa la sali wa la takun min al-ghafilin.
Ya ce dama ai ƙuri'a guda biyu ne, Allah bai hana kowanne daga ciki ba. A hadisul qudsi Allah ce ma annabi ya gaya musu, da wanda ya ce zikiri ɓoye ake, ce mai na jefa mai ƙuri'a, da wanda ya ce bayyane aka, ce mai na jefa mai ƙuri'a. Amma ga sakamako, wanda mutum ya ga ya yi ɗauka shi kenan ya ɗauka. Gaya musu, man zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi. Wanda ya ɓoye ni cikin zuciya ta suka kira na, Allah ce ni ma zai mai alun ƙunƙun. In cikin zuciya ne, in kai zuciya, eh to shi ma Allah sai ya ce
Amma ina duka ce Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Dama da ka buɗe bakinka, Allah ya ce to ni ko zan ambace ka jama'a da sun yi jama'a Idi-Araba khairin min mala'ihi. Zan ambace ka a jama'an nan da ka taru garin Idi-Araba ko?
Idi-Araba ka ambace Allah, Allah ya ce ni ko zan gaya ma gabaci da yammaci da kudanci da arewa da sama duk su ambace ka. Shi yasa Shehu Ibrahim,
Shi yasa Shehu Ibrahim shugaban zikiri ne. Shi yasa gabas ana ambato na, yamma ana ambato na kun. Saboda ya ambaci Allah da babban murya, shi ma Allah ya ambace shi da babban murya. Ko ka ƙi ko ka so, Shehu Ibrahim ya yi ƙarfin ka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ya ba mu albarkacin sa, ban ji kun ce amin ba. Haka wannan ita ce ɗariƙa tamu ta gaskiya.
Wanda ya riko da ita zai cimma gaskiya. Allah ya ba mu iko riko da ita, ban ji kunci. Amin. Ɗariƙa ba ta buƙatar ƙari. Ɗariƙar Tijjaniya, duk abin da Shehu.